Da na tsinta shine Shek ya yi ƙoƙarin ya nuna mana Shehu fa ba kayan 'yan ɗariƙa kaɗai ba ne. Shehu ba kayan almajiran da suke ganin kansu almajiransa kaɗai ba ne. Shehu kayan musulunci ne. Shehu shehun musulunci ne. Kuma wallahi, kamar yadda Sayyidi Bashir ya faɗa a nan, kalmar ta kai shekara 10 na rasa yadda zan faɗe ta a zuciyata kofi, amma shi sai zo ya faɗa. Duka almajiran mun keɓe a gefe muna faɗi ɗaiɗai, amma ba mu iya faɗi a loudspeaker. Amma sai Sayyidi Bashir ya faɗi a nan wajen, ya ce wallahi Shekul Islami mazlumun min tarafin atqiya'i intisabi ilayhi. Banga kalman da za ta sifanta mana haƙiƙanin waƙi. Allah mun tuba, Allah mun tuba. Shehun wayewa, shehun duniya, shehun da duk duniya ta sallama ma. Wai kuna zaton da ƙauyancin da ke faruwa yanzu a da'irar mu duniya ta sallama wa shehu? Wa iyadu billah. Sannan kuma wai mu ke misalta manhajin shehu. Anya, anya, da Allah mu tambayi kanmu, da wannan wasan da bukukuwa, lamarin jiddun ne la hazala fihi. Mu faɗa wa kanmu gaskiya. Amma dai Maulana Sheikh Atiq ya gaya mana wannan duka a jawabinsa na ranar budewa. Allah ya saka da alkhairi, ba zan tsawaita maimaitawa ba. To shi ya ce wa nummatu qasdi fihim an asuqahum ila hadratil barri rahim. Kaji an asuqahum, shehi ya ce ya ƙara mana karatu, wato dan baya son kowa ya saura, ba an aqudahu ba, dai in yana gaba suna biyowa baya zai yuyu wani ya makara. To asuquhum, ku wuce ina kora ku, saboda kowa sai ya kai. Ta'lamu hal fil khalqi ahna alayhi wa dahri minni wal ba'idu kama dana, radiyallahu anhu wa arda. Ba'id ɗin nan ba wai dole yadda ake yawan fassarawa ba'id na waje, ba'id har na mu'taqad ɗin, har wanda ake ganin ai wannan munkiri ne, wannan makiyi ne, wanda ko kuke faɗin wannan, shi a wajen shehu ba wannan. Lokacin da Bin Baz ya zo ya ce ma shehu yana son haɗa a Sardauna, afwan, mutanen ƙasar mu suna ganin Sardauna yadda suke ganin shi, amma da ya je ya ce ma shehu ga abin da yake so, duka kun sani wasiƙar da shehu ya rubuto wa almajiransa cewa lallai ku haɗa ƙarfi da shi, ku je ku fatihin garuruwan wataniyo, ku je ku kira wa wannan shehu. Maulana Asafa na gaba ya nuna mana yadda shehu radiyallahu anhu yake kunyata duk mai ƙoƙarin ya kwaɗaitar da wani abu ba lamarin Allah ba. Yadda shugaban China a wancan lokacin, ko afwan, daular wato China kenan, yadda ya ƙoƙarin ya ake da baitukansa da muka san su gaba ɗaya a cikin diwanin Sayyidul Qalbi: tamassak bi abyalin nabiyyi mutabi'an madahibahu wal muhdathatu, bala ɗaya ba, bala ɗaya ba, lala wal muhdathatu, bid'o'a, fararrun abubuwa, kagaggun abubuwa, lala. Fatublika an dasturi cousin wa khalidin wa tublika an jonin ya rumu ma'ala fama Napoleon aw Lenin wa mulkisun. Ya haɗa duka manahij ɗin, ya haɗa duka manahij ɗin. Mun san Napoleon Bonaparte, mun san Lenin, mun san kariya rubu salibi aqidan a can mantikan su Rasha da China din da sauransu. Karl Marx kuma munazzir ne nata kafin zuwan su Lenin ɗin. To Shehu radiyallahu anhu duka ya haɗa su, ya ce fa ma Napoleon aw Lenin bi mulkisun wa mulkisun bi muhan ilayhim khalli an khabala, zuwa ƙarshe. Ga kai wasu baituka kuma wanda lokacin da shugaban ƙasar Senegal, a Senghor, ya so ya gwada ƙarfin imanin jagororin addini, shin da gaske suke yi irin yadda shugabanni yanzu suke yi, sai su gayyaci malamai taro lokacin sallah, shugabannin ƙasa, gwamnoni da shugabannin ƙasashe, sai su zauna a gida suke fitowa, sai su ga za su zauna a ƙa'a suna jiran shugaban ƙasa ya fito, ba za su tashi su sallah ba saboda jiran shugaban ƙasa, an ce kowa ya zauna. Suna kallon ka ta CCTV, ta kyamara, suna kallon. Idan suka gaba ku girmama kiran Allah ku ba, to sun san ku toka ne. Saboda haka sai su fito su buɗe kafaɗa, su buɗe ƙirji, su faɗa muku abin da suke son faɗa, kuma su juya ku yadda suke so, don sun san addinin kuma bai da kima a wajen ku. To daga lokacin da addinin al'umma ya rasa kima a wajen su, to daga lokacin da girman su gaba ɗaya ya zube.
Allah ya to an mashi wannan. Ya kamata duk lokacin da aka gayyace ka faɗin shugaban ƙasa ko gwamna, lokacin sallah ta yi bai fito ba, ka tuna wannan baitukan: ضعيف عليل فاقد الحول جاوز حدودا لجبار السماء فبارز نهى الناس عن مدح النبي وذكره إليك تضرعنا لتخزي المبارزة ببغي وعدوان نهى كل مسلم تجمعه إلا للهو فبارز ببغي وعدوان نهى كل مسلم. Wannan rumuz ne na fatin shi Senghor, PDS. Saboda haka sai ya ɗauko su Shehu radiyallahu anhu bagiyin bai.